Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya. Ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa, haka kurin ba ta san dalili ba, zuciyarta ta fara bugawa pat pat, yanayinsa da komai ya tafi da tunaninta, wanda ya haifar mata da ƙura mai ido. Ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa. Shi kuwa tun daga wannan kallon bai ƙara makallon inda take ba, amma yana ji a jikinsa tana kallon sa. Cikin takaici amma ya ƙi yarda ya ƙara kallon ɓangarenta. A kallon farko ya ji kwata-kwata yarinyar bata mai ba, daga yanayinta da komai, tun kafin ya san ita ɗin wace ce. Tun da shi dai tun da ya zo bai taɓa ganin ta ba sai yau. Ita kuwa kallonsa take, tana so ta yi tunanin waye shi, domin bata taɓa ganinsa ba, ko yana daga cikin 'ya'yan baffa malamin ne bata sani ba. Ko ma waye, ajinsa da yanayinsa sun mata a irin yadda take son ganin cikakken namiji mai cikar zati da haiba. Bashir ne ya ɗago ido ya kalli Imran da yake tsaye, a ransa yana mamakinsa, shi ko gajiya ma baya yi. Gyaran murya yayi yana faɗin, "Imran, zo ka zauna mana, kana ta tsayuwa." Ya faɗa yana kallon sa, shi kuma ɗan ya mutsa fuska yi kamar ya ce a'a, sai ya ji ba zai iya ture alfarmarsa ba. Haka kurum Sagir kuwa yana shirin ce mai Bashir ya ƙyale shi ba zai zauna ba, sai gashi ya bashi kunya ya fara takawa cikin takunsa na isa da sassarfa. Ya isa kusa da Bashir ɗin ya zauna, lokaci ɗaya yana harɗe hannayensa saman ƙirjinsa, yana jingina da jikin kujera, bai saki fuskarsa ba, sai ma ƙara wani haɗe rai da yayi. Su Sadam suna gefe suna kallon komai, murmushi kawai suka yi, aƙalla dai ya fara shiga cikin su. Ɗago idan da Imran zai yi suka ƙara haɗa ido da Sajida. Ɗan waro manyan idanuwansa yi a kanta irin lafiya, sai lokacin ta sunne kanta a kafaɗan Mami Asma'u da ke gefenta, sai a lokacin ta ji kunya ta kama ta. Imran kuwa dama ya fahimci Sajida wace ce. Ƙaramin tsaki ya ja har sai da su Bashir suka juyo suna kallon shi, bai ba su daman magana ba. Ya haɗe ransa ya kau da kansa, lokaci ɗaya yana wani cakuɗa fuska. Kamis ne da ke kusa da Sa'id ya taso ya zo ya zauna kusa da Mami Asma'u. Suka saka ta a tsakiya kenan. Kallonsa ta yi tana faɗin, "My son, ya wajen aikin naka? Hope ba wata matsala ko?" Ta faɗa cikin kulawa da annurinta na son ‘'ya'yanta. Kansa ya ɗora saman kafaɗarta yana faɗin, "Komai normal mami na, miss you." Sumar kansa ta shafa tana faɗin, "Mu ma muna kewarka." Sajida da ke gefe ta tura baki tana faɗin, "Wai mami na, sai ka ce maminka ne kai kaɗai." Kallon ta yi kafin ya ɗago kansa yana faɗin, "Yarinyar nan baki da kunya, kin raina ni ko? Shegen son jiki kamar mage. Ga Umaima can ta shiga cikin ƴan uwa, ke kuma kina nan wajen mami kina sakale da ita kamar zaki koma ciki." Ya faɗa cikin jin haushinta. Sajida ta ƙara nani ƙima Mami Asma'u tana faɗin, "Mami, kin gan shi ko?" Mami Asma'u ta ce, "Zaka fara ko kai fa namiji kuma ita kuma mace ce, ko aure dai a wajen mu she is a kid." Bai ce komai ba sanin wace ce Mami Asma'u, kai kawai ya rausayar daidai lokacin da idanuwansa ya kai kan Imran wanda shi ma yake kallon sa. Duk da ba suna kusa bane sosai, sai dai yana jin duk abin da suke faɗa. Haushi duk ya kama shi, matan nan ƴan rainin hankali ne, daga ita har ƴaƴanta da mijinta, they are all selfish. Ba wai fa bai gane Kamis bane, ya gane shi sarai, domin ya tuna gab da rasuwar sa'anni da Abba ya matsa mai suka zo suka kwana biyu. Kamis ɗin ma ya zo tare da Baffa Kabiru. Kawai dai shi bai son mu'amala da Kamis ne, haka nan ya ji yaron bai mai ba. Yana ganin shi kamar mahaifinsa ne, kuma shi baya doguwar mu'amala da wanda ra'ayinsa da zuciyarsa bai kwanta da shi ba. Bakinsa ya mele lokaci ɗaya yana wani yamutsa fuska kamar ya ga kashi, ya wani ɗauke kansa. Kamis shi ma ya kalle shi a sauƙaƙen kafin shi ma ya kau da kansa. Miƙewa yayi ya koma cikin su Sa'id da Yusuf. Sajida kuwa tana jin mami, amma gaba ɗaya hankalinta da tunaninta na kan Imran wanda bai ma ƙara kallon ɓangaren ta ba. Sajida ko wayar nata bata ƙara dannawa ba saboda kallon Imran gaba ɗaya ya ɗauki mata hankali. Waige-waige ta fara yi a cikin falon ko zai ganta, saboda ya ga seminari na taya Baba Asabe jera abinci, amma bai ganta ba, sai ya ji ya damu. Falon da yake isu isu ne kaɗai, su Abba suna ɗakin Dada, kamar ya share sai kuma ya kasa, kuma baya son ya tambayi Munari ta raina shi. Sai kawai ya fito da ƙaramar wayarsa ya shiga wajen tura saƙo, "Kina ina, ban ganki ba?" Haka kawai ya rubuta mata ya tura mata, sai dai har tsawon wani lokaci yana duba wayar bai ji saƙonta ya shigo ba, alhalin yana da tabbacin inda lafiya da tuni ta bashi amsa. Ya sake tura mata, "Ki amsa min mana." Sai dai shi ma shiru, sai ya kasa nutsuwa. Zuciyarsa ta fara bugawa bai san dalili ba, ganin ya kasa daurewa ne yasa ya miƙe kawai zai fice daga falon. Da sauri Yusuf da ke gefe ya ce, "Imu, ina zaka?" Yana tsoron kada zargin sa ya tabbata, sigari zai fita ya sha. Ya tsaya amma bai juyo ba, ya ce, "Zan yi kiran waya ne."
Ya faɗa cikin jin haushin tambayar da Yusuf ɗin ya yi mai. Ajiyar zuciya ya sauke jin abin da ya ce, saboda ya tabbata da ita zai sha sai ya faɗa mai. Gaba ɗaya kowa hankalinsa ya koma kan Imran. Dama tun lokacin da Yusuf ya yi magana kowa hankalinsa ya koma kan Imran ɗin har ya fice daga falon. Sajida a cikin ranta ta maimaita sunansa Imran. "Nice name," take faɗa tana ɗan murmushi. Shi kuwa Sagir mamaki kashe shi. Da wa Imran zai yi waya wanda ya sani daga shi sai Yusuf yake da lambar su? Sai Munaru kuma duka ga su tare. Mamakin hakan ya kama shi, sai dai bai isa ya ƙaryata shi ba. Sanin halinsa kaifi ɗaya baya ƙarya, duk abin da ya ji ya faɗa to iya gaskiyarsa kenan. Bai matsa ma kansa ba da tunanin da wa Imran zai yi waya ba, ya watsar da komai suka ci gaba da hirarsu sama-sama da Bashir. Imran kuwa yana fita harabar gidan, jikin motar Yusuf ya jingina, yayi shiru yana wani tunani. Gaba ɗaya ya ji bai da nutsuwa, in kuma ba ta da lafiya fa. Tuna haka yasa da sauri ya lalubo lambarta ya kira ta, sai dai har ta gama ringin bata ɗaga ba. Ga zuciyar shi na masa zafi, ya ƙara danna mata kira gabda za ta katse. Insar da ke kwance ta ɗaga kiran cikin kasala da sanyin murya ta ce, "Hello." Muryar ta dake shi sosai har sai da ya ji hakan a cikin ransa, sai dai cikin dakewarsa ya ce, "Me yasa na yi miki saƙo baki bani amsa ba?" Sai da ya yi magana ta zabura ta miƙe cikin kasala, lokaci ɗaya tana dafe kanta da ke sara mata, ta ƙara bin wayarta da kallo, ta ƙara tabbatar da mai kiran nata. Tunda cikin ɗan baccin da ya fara ɗaukar ta ta ji kiran wayar, idanuwanta sun mata nauyi, bata tsaya ma duba mai kira ba ta ɗaga. Jin ta yi shiru yasa ya ce mata, "Kina ji na ina magana shine kike banza da ni? Kin san ni kuwa? Bana magana a yi min banza, haka kuma bana tambaya a ki bani amsa ta. Ya zama dole duk abin da nake son sani na sani." Ya faɗa mata cikin zafinsa, bai tsaya jiranta ba ya datse kiran, yana jin kansa yana ɗaukar zafi haka kurin bai san dalili ba. Isa daga can ɓangaren kanta ta dafe cikin yanayin ɗan jin jiki kamar wasa suna kicin suna taya Baba Asabe aiki su da su Munari. Kanta ya fara sara mata, shine ta dawo ɗaki ta kwanta. Da ƙyar ta yi sallar magariba, ta je ta faɗa ma Umma, ita ta bata Panadol ta sha ta ɗan kwanta, shine ta ji kiran wayarta da Imran ya yi mata. Bin bayan kiran nashi ta yi kamar ba zai ɗauka ba, daga can ya ɗauka, bai yi magana ba yana cin magani. Cikin muryarta sanyi sanyi ta ce, "I'm sorry ya Imu, ba ni da lafiya ne." Sai da ta ce haka ya ji ya ƙara shiga damuwa. Cikin dakewarsa ya ce, "Me ke daminki? Me yasa baki faɗa min ba?" Ƙara lafewa ta yi kan gado tana faɗin, "Ciwon kai ne, na sha magani." Ƙara gyara tsayuwa yayi yana faɗin, "Kin ci abinci?" Kamar tana ganin shi ta girgiza mai kai kafin ta ce, "Ban ci ba." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ki fito ki ci wani abu, kada ki zauna da yunwa." Da sauri ta ce, "Tom." Daga ɓangaren sa ya ce, "Ki riƙe wayarki a kusa, kada na ƙara kiran ki baki ɗauka ba." Da Tom ta ƙara amsa mai kafin ya datse kiran. A saman leɓanta ta yi ɗan murmushi. Ko minti ɗaya bai da katse kiran ba ya sake kiranta, da sauri ta ɗaga. Tun kafin ta yi magana ta ji ya ce, "Ki duba saƙo na ki bani amsa." Ya faɗa cikin kaushin murya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Imu, to ba mun yi magana ba?" Cikin ɗan waro ido kamar tana ganin sa kafin ya ce, "Ki bani amsa ta, ni ne kaɗai nake da ikon ki min saƙo na ki baki amsar ki, amma ni ya zama dole ki kula ni kuma ki bani amsa ta lokacin da nake buƙata." Abin nasa ma sai ya bata yar dariya. Ta sai da ya ji ta da sauri ya ce, "Au, dariya ma kike yi ko? Ashe kina son duka kenan ko?" Da sauri ta ce, "Ban fa da lafiya," ta faɗa cikin shagwaba har sai da ya ji hakan a cikin ransa. Murmushin saman leɓe kafin ya ce, "Do as I say." "Yes sir," ta ce mai tana yar dariya. Shi ma dariyar ya soyi, sai dai bai bari ta ji ba ya datse waye ya koma ya jingina jikin motar. Wani nishaɗi na ƙara shigarsa, bai san dalili ba. In yana magana da yarinyar nan yana jin sa kamar ba shi ba, ya kasa fassara hakan, sai dai ya bar shi ne a ƙarfin jinin ƴan uwantaka a tare da su, shi yasa yana nan tsaye ya ji shigowar sakonta. Da sauri ya duba. "Ban je ko ina ba ya Imu, ina ɗaki ina kwance, ba ni da lafiya." Sai kuma ɗayan, "Eh, ya Imu ya damu da ni," haka ta rubuto mai. Dariya yayi a fili ya furta, "Shagwabbiyar yarinya kawai." Ya faɗa sanda Sagir ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Kai kuma kai da waye kake dariya kai kaɗai?" Dagowa yayi yana kallon sa, lokaci ɗaya ya maida wayarsa aljihu yana faɗin, "Ina ruwanka, banza ɗan saka ido kawai." Sagir yayi dariya daidai lokacin da sauran mazan suka fito har da su Abba domin zuwa masallaci. An kira sallah da Sagir ya ma Imran magana, ce mai yayi shi yaronsa ne da sai ya tasa shi a gaba. Ya je ya san hanya zai zo daga baya. Sagir bai damu ba ya wuce, haka ma ya Yusuf suka fice abinsu. Sanin halinsa baka mai gwaninta sai ya jizga ka.
Ganin su Abba ne yasa ya wuce da sauri, baya so ya gaida Baffa Kabiru, shi yasa yayi saurin wucewa. Abba yana kallon sa kuma ya fahimce sa, sarai murmushi kaɗai yayi, su ma suka rufa musu baya zuwa masallacin da ke kusa da gidan. Bayan an gama sallah gaba ɗaya suka ɗungumo suka dawo gidan. Imran ne a baya, ya ƙi ma yarda ya jira da kowa, ko Sagir da ya so ya jira shi ce mai yayi gaba, ba sai ya jira shi ba. Bai damu ba ya taka ya bi su Bashir, ya ƙyale shi yana tafiya kamar ba zai taka ba. Gaba ɗayansu a falon suka yada zango domin cin abinci har da su Abba. Dada ma ta fito nan falon. Imran ya so ya gudu ya koma ɗaki, Dada ta hana shi, ta kira sa ta ce ya zo ya zauna kusa da ita. Bai da yadda zai yi, dole ya je ya kusa da ita ya zauna. Yana cin magani irin su Mami Asma'u sai cika take tana batsewa. ‘'Ya'yanta na gefenta, Sajida da Umaima. Sajida sai satan kallon Imran take yi, shi bai ma san tana yi ba. Tuwon semo ne da miyar kuɓewa ɗanya da ta ji naman rago da man shanu, sai ci suke suna sakin santi. Sa'anti Safiya da Sa'anisa suna gefe su ma suna cin nasu suna hira. Haka su ma mazajen nasu suna waje ɗaya ne, haka ma su Abba suna zaune da su Daɗi waje ɗaya, duk suna kan katuwar dardumar da Baba Asabe ta shimfiɗa musu ne. Dada ne ta kalli Umma da ke gefen Inna Maimunatu tana faɗin, "Salaha, ina Maryama? Ban ganta ba." Ta faɗa tana kallon ta kafin Umma ta ce wani abu. Da sauri Munari ta ce, "Tana ɗaki, ba ta jin daɗi, Dada." Dada ta jinjina kai kafin ta ce, "Ayya, me ke damunta? Ta ci abinci, ta sha magani?" Ta yi tambayar duka a lokaci ɗaya. Munari ta ce, "Eh Dada, ta sha ti ɗazu kafin na fito." Daɗi ya ajiye spoon yana faɗin, "Tun yaushe ne ba ta da lafiyar?" Umma ta yi saurin tare shi tana faɗin, "Yanzu da yamman nan ne fa, Abban Inti. Ni na ba ta magani, ka san ta raguwa ce, gajiyar hanya ne." Kai ya kaɗa bai ce komai ba saboda ya san me yasa Umma ta katse shi. Kamis kuwa hankalinsa ya tashi jin Intisar ba ta da lafiya, daman tun da ya zo ita yake son gani. Cikin nuna alhini ya kalli Munari yana faɗin, "Mai sunan gwaggo, jikin Intisar ɗin da sauƙi ko?" Kai ta gyaɗa mai kafin ta ce, "Eh, kamar ta samu barci ne." Kai ya jinjina, duk ya damu, ya ma kasa magana da cin abinci. Mami Asma'u na lura da shi, ranta ya ɓaci, ta kalle shi tana faɗin, "Ka ci gaba da cin abincinka, tuwo ne fa, na san kuma kana son shi sosai." Dan murmushi yayi ya ci gaba da cin abincinsa. Imran kuma cokali ɗaya yayi bai ƙara ba, wayar sa ya fiddo ya tura ma Intisar saƙo, "Ki fito falo ki ci abinci." Ya tura mata ya ajiye wayar a gabansa. Dada da ke kallonsa tace, "Imrana, ka ci abinci mana, ko baka cin tuwon ne a sama maka wani abu?" Da sauri ya girgiza mata kai kafin ya ce, "Wannan ma is okay Dada, zan ci." Kai ta gyaɗa mai lokaci ɗaya tana ƙara nazarinsa, juya cokalin yake yi sai ya ɗauki lokaci kafin ya ƙara ci. Yana yi yana kallon wayarsa, zuciyarsa ta fara zafin ganin bai ga saƙonta ba a tsawon mintuna 4 kafin ya ji saƙonta ya shigo. Da sauri ya ɗauke ya duba, "Na sha ti ya Imo." Da sauri ya rubuta mata amsa da cewa, "No, fito yi abin da na saki. Intisar, kin san bana son gaddama ko?" Ya tura mata kafin ya ajiye wayar yana sauke numfashi. Daga ɓangaren Intisar kuma ganin saƙon Imu yasa dole ta miƙe, sanin halinsa kada ta yi laifi. Dogon hijabin Hafsa ta saka mai hannu, dama ƙaramar riga ce a jikinta mai kama da shimi, shi yasa ta saka dogon hijabi. Allah ya sa Munari ta tashe ta tayi sallar isha'i, ta matsa mata ta shafi. Cikin tafiyar kasala ta fito daga cikin ɗakin zuwa falo. Lokacin da ta fito wasu sun gama cin abinci, wasu ne ba su gama ba. Tana yin sallama a cikin falon idanuwan Kamis ya faɗa kanta, ya wani ƙura mata ido kamar zai lashe ta. Imran ma ganin ta yasa ya ji sanyi, shi kallo ɗaya yayi mata bai ƙara ba, ya waske ya ji daɗi tana jin maganarsa, bai ma lura da kallon da Kamis ke binta da shi ba. Ta gan shi sai dai ta yi kamar bata gan shi ba, ko ɓangaren sa bata kalla ba. Wajen su Abba ta nufa, ta duka ta gaishe su, suka amsa mata suna tambayar ta ya jiki, ta amsa musu da sauƙi. Daɗi ya dafa kanta yana tambayar ta ya jikinta, ta amsa mai cikin shagwaba kamar ta kwanta a jikinsa, sai dai ba hali. Tashi ta yi ta koma wajen su Umma tana gaida su. Gogo Maimunatu ita kaɗai ta amsa mata cikin sakin fuska banda gwaggwabin talo, bata damu ba, ta lafiya jikin Umma. Umma ta ture ta tana faɗin ta ɗaga ta. Gogo Maimunatu ta yi musu dariya, daga Kamis har Imran kallonsa na kanta. Shi Kamis irin kallon nan ne na marasa aji, yayin da Imran yake kallonta ta ƙasan idanuwansa wanda ba wanda zai fahimci yana kallonta ne. Tashi ta yi ta koma wajen su Anti Safiya inda suke hira da Sunari kafin ta je ta gaida Dada wanda Imran ke gefenta. Langwabe kai ta yi jikin Dada tana mata shagwaba. Dada na tambayar ta jikinta, ta amsa tana kallon Imran wanda ya ɗauke kansa kamar bai ganta ba. Dada ta umarce ta da ta kwashe kwanukan da aka gama cin abincin nan.
Nan da nan kuwa su Munari suka miƙe da sa'an Safiya suka tattara komai suka maida kicin. Munari da Hafsa da Umaima suka share wajen suka goge. Dada ta umarci 'ya'yanta su matso kusa da ita. Intisar ta tashi ta koma cikin su Munari, yayin da Imran ya koma can ƙarshen kusa da Sagir yadda zai yi ya gudu, saboda Dada baya so yayi abin da zai ɓata mata rai. Sai da kowa ya nutsu kana Dada ta fara da sallama, ta umarci Sadam da ya buɗe taron da addu'a, ya buɗe aka shafa. Dada ba wani dogon bayani ta yi ba. Abba ta ba ma dama ya ba ma kowa labarin inda suka shiga bayan barin su Lagos. Abba bai yi nauyin baki ba, ya gyara zama ya shiga ba da labarin abin da ya sani na komawar su Kano daga bakin 'ya'yansa da ya sha ji da kuma wanda ya sani. Ya ƙara da faɗin, ‘'ya'yana su ne garkuwata, su ne duniyata, musamman ma Yusuf gashi nan ɗan albarka ya ɗauki ragama da nauyin da ya kamata ni zan ɗauka, ya kula da ni, ya kula da ƙannansa Munari da Imran, ya ɗauke komai a wuyansa. Imran ma ba a bar shi a baya ba, yana da ƙwanjin kula da ahalinsa. Babu abin da zan ce musu sai godiya da fatan Allah ya ba su masu rama musu. Ya faɗa cikin yadda kai lokaci ɗaya aka amsa masa da amin. Kafin Abba ya ɗago ya ci gaba da faɗin, Dada ki yi haƙuri ki yafe min ke da sauran ƴan uwana, har ga Allah ba a sa raina suka yanke wannan hukuncin ba, lokacin ba ni da lafiya, sanda na dawo cikin hayyaci na babu abin da zan iya yi saboda ina neman lafiya ta ne kafin komai. Dada ta jinjina kai tana faɗin, ba komai malami, ban taɓa riƙonka a cikin raina ba. Tsakanina da kai sai addu'a da fatan alheri, baka kuma yi min laifin komai ba, ba kuma laifin su Imrana ba ne, laifin ƴan uwanka ne da suka kasa fahimtar ka, musamman ma Kabiru. Ta faɗa tana nuna Babba Kabiru wanda ya ɗago yana kallon ta. Haka ma ƴaƴansa da matarsa suka ɗago su ma suna kallon Dada. Cikin muryar tsufa ta ci gaba da faɗin, da ba su riƙa ganin laifinka ba da duk haka bata faru ba, amma tun daga ka ka dawo to alhamdulillah, kuma sun gane kuskuren. Yanzu kai Kabiru da Mustapha ku juya ku ba ma ɗan uwanku haƙuri. Abba zai yi magana Dada ta hana shi tana faɗin, ku ba shi haƙuri na ce. Dadi ne ya fara magana inda ya kalli Abba yana ba shi haƙuri. Abba ya girgiza kai yana faɗin, ba komai Mustapha, wallahi ban taɓa ƙullata ku ba. Baffa Kabiru kamar ba zai yi magana ba, Mami Asma'u sai hararar Dada take, Sajida ma ranta duk ya ɓaci, gani take kamar Dada ta dusga das ɗinsu gaban mutane. Bai isa ya tsallake umarnin Dada ba, ya juya yana ba ma Abba haƙuri, ya girgiza mai kai yana faɗin, wallahi ko ɗaya ban taɓa riƙe hakan a raina ba. Dada ta murmusa tana faɗin, naji daɗi jin haka, dama fa'idan haka ku haɗa kanku waje ɗaya. Naji daɗi sosai, Allah ya ƙara haɗa kanku, ya yi muku albarka gaba ɗayanku da zuri'arku. Dukkansu aka amsa da amin. Abba ya gyara zama yana faɗin, Dada ina son na gaya miki wani abu, kada ki gani ki ce ban faɗa miki ba. Da mamaki Dada take faɗin, me ya faru malami? Abba ya juya yana kallon Imran wanda ya kansa ke ƙasa kamar baya jin abin da ke faruwa, nan kuwa yana jin komai, mai da kallon sa yayi kan Dada kafin ya ce, faruwar abin da ya faru ya sauya Imran sosai, har sigari ma yana sha, sai dai na san tun da komai ya daidaita zai daina sha da izinin Allah. Shiru falon yayi, Imran kuwa ko ɗago kai bai ma yi ba, kamar ma bai ji ba. Haka ya nuna. Mami Asma'u ta taɓe baki ta ce, ai wanda ya fara shaye-shaye da wahala kaga ya iya barinta. Ta faɗa kai a tsaye ba wanda ya bi ta kanta. Sajida kuwa gabanta ne ya faɗi, Imran ke shaye-shaye, gabanta ya ƙara faɗuwa, ta fara wurga idanuwanta neman sa cikin falon, sai can ta hango shi kansa na ƙasa, tana ƙara nazarin sa, ta ga yayi mata kama da mai shaye-shaye ko a'a, sai dai bata ga wata alama ba. Intisar kuwa Mami Asma'u ta kalla tana mamakin ta, ita me yasa ba ta kama girmanta ne. Dada kuwa murmushi ta yi kafin ta ce, ai ya gaya min ma malami ɗazu da safe. Gaba ɗaya kowa ya kalle ta cikin mamaki, kai ta gyaɗa tana kallon Imran kafin ya ce, eh da kansa ya faɗa min halinsa iri ɗaya ne da na mahaifinku, alƙali baya ƙarya, ko mai zai faɗa iya gaskiyarsa kenan. Ba komai, Allah ya yi mana maganin komai. Suka amsa da amin. Taɓe baki Mami Asma'u ta yi, ba haka ta so ba, ta so ne Dada ta yi faɗa sosai, ta zage shi sosai, ta kuma ji ta tsane shi, sai dai hakan bai samu ba. Dada ta nuna ko a jikinta ma. Imran kuwa yana duke, ɗan murmushi kawai yayi, bai ce komai ba, a cikin ransa yana auna wasu abubuwa. Kwatsam ya ji Dada ta ce, bayan haka akwai wani abu da nake son gabatarwa wanda na zauna na yanke hukunci ni kaɗai da zuciyata, kuma ba shawara bace, umarni nake so na baku, ko da shi kaɗai ne abu na ƙarshe da zan gudanar ina da rayuwa. Kowa hankalinsa ya maida kanta domin ƙarin bayani. Dada ta gyara zama kafin ta ci gaba da faɗin, Mustapha Malami da kai Kabiru, ku ne maza manya. Ina son ku haɗa auren Imran Ɗan wajen Malami da Sajida 'yar wajen Baffa Kabiru, saboda dalili na ƙara haɗa kan 'ya'yanku da jikokina a waje ɗaya. Gaba ɗaya falon sai da kowa ya ji maganar Dada kamar daga sama. Baffa Kabiru ya zaro ido yana kallon Dada, Abba kuwa Daɗi ya juya ya kalla, shi ma shi yake kallo cike da mamaki. Zuciyoyi uku kuma sun buga lokaci ɗaya, zuciyar Imran da ta Sajida sai ta Intisar, wacce ta kwalalo ido tana kallon Imran wanda ya ɗago kansa cikin mamaki yana kallon Dada, yayin da Sajida ta rasa gane yanayinta, farin ciki ko baƙin ciki. Munar da Hafsa suka kalli juna cikin mamaki, haka su Yusuf su kansu maganar ta zo musu a bazata. Inna Maimunatu kuwa jinjina abin take, ita da Umma suna hango tashin tashina akan wannan maganar. Mami Asma'u kuwa kamar ma bata ji daidai ba, idanuwanta kan Dada kafin ta ce, "Sajida fa kika ce Dada, wata Sajidan?" Dada kai tsaye ta kalle ta tana faɗin, "Wata Sajida kika sani? Sajida dai 'yar wajenki Asma'u." Ai da sauri Mami Asma'u ta zabura ta miƙe cikin hargowa take faɗin, "Na rantse da Allah Dada ba zai sabu ba. A rasa wa za a ba ma 'yata sai ɗan shaye-shaye tsageri fitsararre mara kunya. Ita wannan maganar ba ma mai yiwuwa ba ce, Sajida ba za ta taɓa auren ɗan iska ba wanda bai da sana'a sai shaye-shaye." Ta faɗa cikin ɓacin rai, lokaci ɗaya tana tada jijiyoyin wuya da nuna rashin yardarta kan maganar. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.